Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin A Babban Gida, kashi na 24. Ba komai ba ne sai Bibalo da suka gani yashe tana numfashi sama-sama, ga uban jinin da yake malale a wurin da take kwance. Asabe kuwa duk ta ruɗe, ta rasa wa za ta fara cetowa. Nufar wurin da Bibalo take ta yi, idanuwanta ta zare tare da sakin ajiyar zuciya. Irin wannan cin mutuncin, kamar wanda maza 100 ne suka yi aiki a kanta? Murmushi ta yi, ta ce, "Ko ba komai na fara cin nasara a kansu, shegu miyagu." Daga haka ta juyo wurin da Baba Amarya take, ta fara danna ƙirjinta. A hankali ta saki ajiyar zuciya, sannan ta buɗe munafukan idanuwanta. "Saude, ba mu da lokaci, ki tashi mu ɗauki Bibalo mu yi asibiti, tunda akwai kuɗi a gunki, kada mu rasa ta." Da ƙyar Baba Amarya ta miƙe suka nufi wurin da Bibalo take a kwance suka cicciɓo ta, jinin jikinta duk ya ɓata musu kaya. A haka suka tafi har suka fara isa cikin jama'a, duk wanda ya gansu sai ya sa ta kare. Kowa suka yi wa magana kafin ya gama ji, in ya kalli abun da ke hannunsu sai ya cika wandon shi da iska. Tunanin mutane ko kashe matar suka yi. Har bayan la'asar babu wanda ya kula su. In fact, kowa ta kanshi yake yi in ya gansu. Can dai har suka isa wani asibiti bayan sun ci uwar tafiya. Baba Amarya kuka, Asabe kuka. Da ƙyar aka amshi Bibalo saboda case ɗinta ya yi muni da yawa. Awa 3 suka share kafin a samu ta farfaɗo. Tunda ta farfaɗo take ta uban sumbatu kamar mahaukaciya. "A'a boka, ka rabu da ni don Allah. Wallahi iya Alhaji nake alaƙa da shi, kada ka ɓata tsakaninmu. Wayyo, wayyo babata, duk ke kika jawo min, ka ƙyale ni haka babu daɗi, wallahi ka bar ni zan mutu, wayyo." Nurses ne suka yi kanta, ganin irin yadda take jijjiga kamar wata psychiatric patient. Da ƙyar suka maka mata pentazocine injection bayan danne ta da aka yi, nan bacci ya yi awon gaba da ita. Tunda ta shiga motar, ta kifa kanta bisa cinyarta tana kuka, tun iya hawaye ke zuba har ta fara kuka mai sauti, babu abun da ke tashi sai shekar kukanta. Cikin motar kuwa, babu wanda ya yi mata magana, sai ma wata da ke seat ɗin baya da ke jera uban tsaki, alamun kukan na damunta. Matar da ke gefen Zara, wadda ba za ta wuce sa'ar mama ba, ta ƙare mata duba, kafin ta ɗaura hannunta a bayanta, tana ɗan bubbugawa alamar rarrashinta. Ta ce, "’Yan mata, ki haƙuri ki daina kukan nan, ko ma me aka yi miki, ki fawwala wa Ubangiji al'amarinki, shi zai yaye miki ba kuka ba." Haka matar ta yi ta bawa Zara baki har ta yi shiru tana sauke ajiyar zuciya. Bayan ta yi shiru, matar take tambayar ta ina za ta je, ta ce mata Abuja. Murmushi ta yi ta ce, "Ni ma can zan je, amma wace unguwar za ki je?" Jim Zara ta yi kafin ta ce, "Ni ma ban san inda na dosa ba tukunna." Cike da tausayawa matar take kallon Zara, 'cause tun da suka shigo ta ji tana ƙaunarta, uwa uba kuma fahimtar akwai damuwa a tattare da ita, yasa ta ƙara jin Zara a jikinta. "Yaya sunanki?" Matar ta tambayi Zara. "Zara," kawai ta ce. Murmushi matar ta yi, ta ce, "In babu damuwa, ki kira ni Mama, na ga kina cikin damuwa sosai. Kada ki damu, in mun je sai ki sauka gidana, kin yadda?" Gyaɗa kanta ta yi tana jin farin ciki, ganin yadda matar ta nuna kulawarta a kanta. Har suka isa Kaduna matar ke siya musu abu idan sun tsaya shan mai. A haka har bacci ya ɗauke ta. Tana farkawa lokacin suka shigo Abuja. Sannu matar ta yi wa Zara, bayan an sauke wa kowa kayansa, suka tari taxi har gidan matar da ke a Gwagwalada. Ba laifi gidan da kyan shi. Bayan sun shiga Zara ta yi wanka, Umma wato anti kamar yadda Zara ta kira sunanta, ta girka musu abinci. Bayan sun ci ta raka Zara guest room, daga nan baccin gajiya ya ɗauke ta. Washe gari aka sallamo su Bibalo suka samu motar da za ta kawo su gida. Bayan sun dawo, a nan aka fara yi wa Bibalo sabuwar jinya, don kuwa ƙarfi da yaji ta zama mahaukaciyar dole. Baba Amarya kuwa hankalinta ya koma kan Bibalo, yadda bata damu da ɗauko zancen bokan ba. Ɓangaren Zara da safe ta yi sallah ta yi wanka, sannan ta ɗauki ɗaya daga cikin kwaɗaɗɗun atamfofinta ta saka, fuskar ta fayau ta fito falon. A lokacin anti har ta gama breakfast. Bayan sun yi breakfast, anti ta tambayi Zara meye damuwarta.
Bata ɓoye mata komai ba saboda tana buƙatar mai tallafa mata. Anti ta yi kuka jin irin rayuwar da Zara ta yi, daga nan ta yi addu'a Allah ya bayyana mama, kuma ta yi alkawarin za ta taimaka mata har ta isa zuwa Abacha family, tunda ta san estate ɗin, sai dai burinta Allah ya sa a bar su su shiga. La'asar sakaliya suka fita bayan sun tari taxi suka nufi Abacha Estate. Tun daga round out ɗin da zai sada ka da estate ɗin, Zara da ke ɗaukin zuwa zuciyarta ta fara bugawa. 'Cause ba ta yi tunanin samuwar dangin mama haka ba. Daidai ma keken gate ɗin Abacha Estate, wanda gefen shi ke ɗauke da wani signboard mai ƙyalli, an rubuta "Welcome to Abacha Estate." Bayan sun sauka, anti ta kama hannun Zara zuwa bakin gate ɗin. A hankali ta bi ta, yayin da zuciyarta ta karye tana wani irin bugu. Ji take yi kamar ta koma. 'Cause wannan mansion ɗin bai dace da rayuwarta ba. Suna dumfaro gate ɗin, guard suka yi kansu suna tambayar lafiya? Anti ta ce, "Lafiya, mun zo wurin masu gidan ne." Kallon baki da hankali suka yi musu, kafin wani baki daga cikinsu ya ce, "Kai dalla, ku bar wurin nan, ba na son iskanci, in kun ƙi kuma to yanzu zan harbe ku." A tsorace Zara ta ja hannun anti za su juya, anti ta jijjiga mata kai alamun a'a, kada ta sare tun yanzu. Juyawarsu ya yi daidai da fitowar wani tsoho wanda shi ma daga gani ma'aikaci ne a estate ɗin. Duk da alamun tsufa da suka bayyana a tare da shi, bai hana shi ƙura ma Zara ido ba, cikin ransa kuwa cewa yake, "Madina? A'a, ita ai an ce ta mutu. To in ma ita ce, sai yanzu? Sai dai a ce ta haifiya wannan." Juyawa ya ganin irin hararar da Zara ke aiko mishi, 'cause ta gaji da kallon da yake banko mata. Sun yi sun yi guards ɗin su bar su su shiga, amma ina, sun ƙi. Daga ƙarshe suka fafaro su da gudu. Babu arziki, Zara da anti suka koma gida. Washe gari suka ƙara komawa, but jiya yau har sai da suka bugi Zara, 'cause ta fara yi musu rashin kunya. Har mamaki suke, ga ta ƙazama 'yar ƙauye amma ta san salon iskanci. Haƙuri Zara ta bawa anti, ta ce mata ba sai ta ƙara rako ta ba har zuwa ranar da za su bar ta ta shiga. Sati guda Zara ta yi tana zuwa Abacha Estate, amma ba a barinta, har guard sun fara tunanin mayya ce. Ranar da ta yi zuwanta na sati ne, ta ɓarke musu da hauka, kan lalle su barta ta shiga, in ba haka ba wallahi sai ta hukunta su. Duk abin da ake yi a kunnen wannan tsohon, shi dai ya kasa daina mamaki. Yarinya sak Madina da ta bar gida yanzu kusan tsawon shekaru 18. Ana cikin wannan diramar wata arniyar mota ta dumfaro gate ɗin babban gidan. Tun kafin ta ƙaraso, wani guard ya jawo Zara da ke tsaye tsakiyar titi, yana mai cilla ta gefe. A harzuƙe ta tashi tana faɗin, "Allah ya isa, mugu kawai. Wallahi duk ranar da aka bar ni na shiga gidan nan, sai kayo da na sanin abun da kuka yi min." Carab a kunnen dattijon da ke cikin motar, wanda tun lokacin da yarinyar ta faɗi ƙasa ya ji zuciyarsa ta buga. Hakan ya sa ya yi wa direba umarni kan ya yi parking. Bayan ya sauke gilas ɗin motar ne ya ji abin da ta ce. Cike da izza mutumin ya fito bayan direba ya buɗe mishi ƙofa. Bai kula guards ɗin ba, ya kamo hannun Zara wacce ta kusa mutuwa saboda mamakin yadda dattijon ke kama da mamanta. Katse mata tunani ya yi da faɗin, "'Yan mata, wurin wa kika zo ne? Ko kin zo neman aiki ne?" Jijjiga kanta ta yi, ta ce, "A'a, na zo wurin Hajjati ne, sati guda ina zuwa sun hana ni shiga, don Allah kai musu magana, uncle." Uncle ɗin da ta ambata ya sa zuciyar shi bugawa. Ba tare da ya kalli fuskar ta ba ya ce ta shiga motar. Nan jikin guards ɗin nan ya yi sanyi, suna tsoron kada 'yar nan ta yi musu gwaiba. Tafiya mai tsawo suka yi, yayin da hankalin Zara yake kan manya-manyan mansions da ke cikin babban gidan. Cikin zuciyarta kuwa tunani take, anya zan samu matsugunni a wannan aljannar kuwa? Dubi gidaje kamar ba za a mutu ba? Lallai mama ta yi sakacin barin ahalinta, in dai kuwa ta tabbata nan ɗin ne. Goge hawayen fuskarta ta yi, yayin da dattijon hankalin shi baya kanta gaba ɗaya ya sauke ajiyar zuciya. Lallai duniya tana yadda take, duk yadda kake tunanin gida na alfarma to ka zo estate ɗin nan sai ka ji tsoro. Gashi mansions sun kai 20 a cikin estate ɗin. Parking lots ba a magana, kuma kowanne dankare yake da motoci. Motocin ma waɗanda ido ba lallai ya taɓa gani ba. Wani ƙarin mosque suka wuce, wanda shi ma ganin shi ya tafi da zuciyar Zara. Daga nan suka yanki titin da zai sada ka da babban mansion. Bayan direba ya yi parking, PA ɗin dattijon ya buɗe mishi ƙofa. A hankali ya fito yana yi wa Zara alamar ta fito. Gyara riƙon bag ɗinta ta tana fitowa. Dattijon ne ya ƙara kama hannunta suka nufi cikin wannan daula.
Zara dai baki kawai ta sake, lallai duk wayewarka in ka zo nan sai ka yi ƙauyanci. To, masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a daidai nan za mu kwana. Da wannan nake cewa da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.